Amurka ta kai hari kan cibiyoyin nukiliyar Iran guda uku, lamarin da ya jawo martani mabambanta. Iran ta harba makamai masu linzami 30 akan Isra'ila, in ji gidan talabijin na ƙasar. Alassane Ouattara na Cote d'Ivoire ya samu tabarrukin jam'iyyarsa wajen yin tazarci. Amurka ta kai harin bama-bamai akan wasu cibiyoyin nukiliyar Iran guda uku, waɗanda suka hada da Natanz da Isfahan da kuma Fordo da ke binne a ƙarƙashin wani tsauni. Shugaba Donald Trump da kansa ne wannan sanarwa bayan da yanke shawarar lalata cibiyoyin sarrafa makamashin uranium na Iran a rana ta 10 na faɗan da ake tsakanin Isra'ila da Iran. Sai dai hukumar makamashin nukiliya ta Iran ta bayyana cewa har-haren Amurka ba za su sa ƙasar yin watsi da shirinta na inganta makamashin uranium ba, tana mai danganta abin da ya faru da wani mummunan aiki. A nasa ɓangaren, Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya gode wa shugaban Amurka Donald Trump dangane da harin da ya kai kan cibiyoyin nukiliyar Iran, yana mai danganta matakin da na tarihi da zai kai ga yankin Gabas Tsakiya ga samun zaman lafiya. Sannan muhawara ta ɓarke a Amurka kan cancantar shiga ƙasar wani sabon yaƙi a yankin Gabas ta Tsakiya, inda da yawa daga cikin magoya bayan Donald Trump ke adawa da kai wa Iran hari. Ita kuwa Iran ta harba makamai masu linzami 30 akan Isra'ila da safiyar wannan Lahadi, sa'o'i kalilan bayan harin da ba a taɓa ganin irinsa ba da Amurka ta kai kan manyan cibiyoyin nukiliyar ƙasar. Gidan talabijin ƙasar Iran ne ya wannan shelar da hukumomin Isra'ila suka tabbatar. An ta jin ƙarar fashewar abubuwa masu ƙarfi a birnin Kudus da Tel Aviv bayan da sojojin Isra'ila suka sanar da isowar wasu makamai masu linzami da aka harba daga Iran. Rundunar sojan Isra'ila ta yi kira ga mazauna yankunan da abin ya shafa da su nemi mafaka. Sannan wata ƙungiya ta ba da agajin Isra'ila ta sanar da cewa mutane 11 sun jikata bayan harin na Iran, yayin da gidan talabijin na ƙasar ya yaɗa hotunan barna mai yawa da hare-haren suka yi a tsakiyar Isra'ila. Dama dai rundunar sojin Isra'ila ta yi ikirarin kashe wani kwamandan dakarun kare juyin juya halin musulunci na Iran da ke da alhakin ko kuma da ke da hulɗa da ƙungiyar Hamas mai suna Said Izadi. Fiye kuwa da mako guda da fara yaƙi da Isra'ila. Sanarwar da rundunar sojan ta fitar ta ce Izadi ya kasance ɗaya daga cikin waɗanda suka kitsa mummunan harin 7 ga watan Oktoban 2023 da Hamas ta kai wa Isra'ila. To labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW da ke a nan birnin Bonn na tarayyar Jamus. Jam'iyyar RHDP ta tsayar da shugaban Cote d'Ivoire Alassane Ouattara a matsayin ɗan takararta a zaɓen shugabancin ƙasar da zai gudana a ranar 25 ga watan Oktoba mai zuwa. Amma dai har yanzu shugaban mai shekaru 84 da haihuwa bai tabbatar da ko zai sake neman wa'adi na huɗu na mulki ko a'a ba. Babban taron jam'iyyar da ke mulkin Cote d'Ivoire da ke yammacin Afirka na zuwa ne a wani mummunan yanayin siyasa sakamakon cire sunan wasu fitattun 'yan adawa daga rajistar kaɗa ƙuri'a sakamakon hukuncin da kotu ta yanke. Tun dai 'yan adawa suka yi tirar da takarar Alassane Ouattara, suna masu zargin sa da mayar da su saniyar ware domin samun damar yin tazarci. Amma dai gwamnati ta musanta tsoma baki a harkar zaɓe, tana mai dagewa cewa wata hukuma mai zaman kanta ce ta yanke wannan hukunci. An tsame wato sunan tsohon shugaban ƙasar Cote d'Ivoire Laurent Gbagbo da tsohon na hannun damarsa Charles Blé Goudé da kuma tsohon Firaminista Guillaume Soro da Tidjane Thiam daga jerin sunayen masu kaɗa ƙuri'a a ƙasar Cote d'Ivoire. Mutum guda ya mutu yayin da 11 suka samu rauni a wata hatsaniyar da ta wakana a filin ƙwallon ƙafa na birnin Algiers a lokacin da suke murnar lashe kambun zakara na kakar wasanni da Mouloudia Algiers ta yi. Wannan dai shine karo na biyu a jere da Mouloudia ke zama zakaran babban lig ɗin ƙwallon ƙafar Algeria kuma na tara a tarihinta. Kafar watsa labarai ta yanar gizo La Gazette du Fennec ta ruwaito cewa wani shingen tsaro ne ya ruguje, lamarin da ya sa magoya baya da dama suka faɗo. Dama dai filin wasa na 5 ga watan Yuli ya cika makil don shaidar da wannan gagarumin wasa da aka tashi 0-0 tsakanin Mouloudia Algiers da kuma Magra. Sai dai sakamakon abin da ya faru, hukumar ƙwallon ƙafa ta Algeria ta soke bikin gabatar ko kuma miƙa kofin zakaru. Sannan shugaban Algeria Abdulmajid Tebboune ya yi amfani da kafar X wajen miƙa saƙon jaje ga iyalan waɗanda abin ya shafa. To ƙarshen cikakkun labaran duniyar kenan. Yanzu kuma sai mu je ga rahotannin da muka yi muku tanadi.
DW sharhunan bayan labarai.
To ma sauraro, a cikin shirin sharhunan bayan labaran za a ji cewa a Najeriya haɗakar ƙungiyoyin matasan jihohin yankin Arewa ta Tsakiya sun buƙaci gwamnatin tarayya da ta ƙara samar da matakai na zahiri don magance matsalolin tsaro da suka addabi al'umma. Sannan za a ji irin gwagwarmayar kare dimokuraɗiyya da haƙƙin ɗan adam da ƙungiyar 'yan jaridu ta Najeriya ta yi albarkacin cika shekaru 70 da kafuwarta. A Nijar kuwa 'yan mata ne a jihar Tawa ke yabawa da horon da suka samu kan yadda za su kare kansu daga kamuwa daga cutuka masu nasaba da rashin iya tsaftar jiki a lokacin jinin al'ada. Sai kuma a Amurka, inda za a ji yadda al'ummar baƙar fata ke jaddada buƙatar ci gaba da fafutuka wajen tabbatar da ɗorewar 'yanci albarkacin bikin cika kusan shekaru 200 da kawo ƙarshen bauta. Ni ne Muhammad Tijani Hassan, sai ku gyara zama ku biyo ni a cikin cikakkun sharhunan. Toma Dalla. Za mu ɗauko sharhunan ne daga Najeriya, inda haɗakar ƙungiyoyin matasan yankin Arewa ta Tsakiya ta yi wata ganawa a birnin Jos na jihar Filato, inda masu jin jini a jikan suka bayyana ɓacin rai a game da yadda rayukan al'umma ke ci gaba da salwanta a yankin sakamakon matsalar tsaro da ke ƙara dagulewa a baya-bayan nan. Wakilinmu da ke birnin Jos, Abdullahi Maidawa Kurgwi, ya aiko mana da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Matasan na yankin Middle Belt sun ce yadda gwamnati a matakai daban-daban suka kasa shawo kan matsalolin tsaro, musamman ma a jihohin Arewa ta tsakiyar Najeriya, abin takaici ne matuƙa, ganin yadda kusan kowace rana ake ci gaba da hasarar rayukan al'umma ba tare da wasu matakai na zahiri ba. Ƙungiyar matasan ta yi misali da wani abin da ta siffanta kisan kiyashi da ke aukuwa a jihar Benue 'yan kwanakin nan, lamarin da ya jefa rayuwar dubun dubatan jama'a cikin mawuyacin hali. A don wannan dalili ne shugaban matasa na 'yan kabilar Tibi da ke jihohin Arewa maso tsakiyar Najeriya, Kwamara Joseph Tayi Makoyo, ke cewa.
There is serious genocide taking place in Benue State, and until
Ana mummunan kisan kiyashi a jihar Benue, kuma har yanzu an kasa shawo kan wannan lamari. Yanzu kusan kashi 30% na al'ummar jihar Benue na warwatse ne a sansanoni daban-daban na 'yan gudun hijira ba tare da sanin makomarsu ba ta rayuwa. Kuma duk wannan na zuwa ne daidai lokaci da wasu jihohi na wannan yanki na Middle Belt ke fama da irin nasu matsalolin na tsaro. A don haka muke jan hankali ga ɗaukacin rukunan gwamnati su ɗauki matakai na zahiri, don kuwa haƙƙin kowace gwamnati ce ta kare rayuka da dukiyoyin al'umma.
act swiftly, because the primary responsibility of every government is to protect life and property.
Mahalarta taron sun koka kan wasu daga cikin manufofin gwamnatin tarayya da zumar warware rikicin makiyaya da manoma, inda suka yi misali da shirin gwamnatin tarayya na ruga. Kuma taron mahalartan ya buƙaci ganin gwamnati ta sake lale kan wannan shirin ta na riga. Comrade Brian Kenny shine shugaban ƙungiyar matasa na jihohin yankin Middle Belt, ya yi ƙarin bayani yana cewa.
Akwai maganar ruga da aka ce za a yi, da za a kawo makiyaya su zo a keɓe musu guri su zo su zanna. An zo an yi launching ɗin nan a Plateau State. Amma bincike da muka yi ya nuna cewa da aka shigo za a yi wannan abun, shi presidential chairman on livestock, shi ya Professor Jega, ya shigo Plateau. Bincike da muka yi, bai zanna da masarauta ba, bai zanna da wasu stakeholders ba, bai zanna da matasa koko da mata ba. Sai muka ce to tunda wannan bai yi wannan abun ba, in har aka ce za a yi, mu ba za mu yadda ba. Wa'anda za a kawo su su zo su zanna wannan gurin ba Fulani da muke da su, makiyaya da muke da su a Najeriya ba ne, daga waje za su shigo. To mu tsoro mu shine idan suka zo suka zanna wannan gurin, a kwana a tashi za a samu matsala sosai fiye da yadda ake tsammani. Shine muka ce ma gwamnati a sake zama da mutanenmu da manyanmu.
Taron matasan na zuwa ne bayan ziyarar shugaban ƙasa Bola Tinubu zuwa jihar Benue kwanan baya a wani mataki na magance matsalar tsaro da ke addabar jihar. To ko me ƙungiyar matasan ke son cimmawa? Ambasada Mary Ann Mutle ita ce jakadiyar zaman lafiya a jihar Filato. Na daga mahalarta wannan taro, ta yi ƙarin bayani cewa.
Muna son shi shugaban kasa ya saurare mu, ya ji kukanmu, ita matansa ta zo ta share mu mata hawaye, 'yan hijiran nan a dawo da su gida, a ba su masauki.
Waɗanda suke wurare na gudun hijira, kun yi bincike kun gano halin da suke ciki?
Gaskiya 'yan hijira bai yi kyau ba, an kashe musu mutane, an kashe iyaye, an kashe yara, a dawo da su gida.
Yankin Middle Belt na fama ne da rigingimu na kabilanci da addini, tare ma da rikicin makiyaya da manoma. A don haka matasan ke cewa sun yunƙuro a yanzu domin ɗaukan matakai na shawo kan wannan lamari. Abdullahi Mai da Kurgui, DW Hausa daga Jos, Najeriya.
To har wa yau a Najeriya, ƙungiyar 'yan jaridu ta ƙasar ta yi bikin cika shekaru 70 da ta kwashe tana gwagwarmaya tun daga lokacin da ake fafutukar samarwa Najeriya 'yancin kai. A tsawon waɗannan shekaru dai, shugabannin ƙungiyar sun jajirce wajen amfani da aikin jaridu don tsage gaskiya da kuma kyautata shi kansa aikin jaridar. Daga Abuja, babban birnin tarayya, ga rahoton wakilinmu Uwais Abubakar Idris.
Shekaru 70 tafiya ce mai tsawo ga duk wata ƙungiya da aka kafa ta, musamman a tsakiyar lokacin da ake gwagwarmaya mai zafi ta fatattakar mulkin mallaka na Turawa a Najeriya. Domin a shekarar 1955 ne aka yanke cibiyar ƙungiyar 'yan jaridu ta Najeriya a birnin Legas, bisa manufa ta kyautata yanayin aikin 'yan jaridu da ma aikin kansa. Alhassan Yahaya shine shugaban ƙungiyar mai ci yanzu, wanda shine shugaba na 10 a jerin shugabannin da suka jagoranci ƙungiyar a cikin shekaru 70.
Alhamdulillah, wannan ƙungiya ita ce ta kai har zuwa a yanzu, kuma za mu iya cewa ta ba da gudunmawa sosai wurin samun nasarori. Kuma akwai ƙalubale wato da muke ƙara samu a yanzu na wato irin wato labarun bogi wadda sun yi yawa yanzu a duniya, ba wai kaɗai Najeriya ba, ƙasashen da dama suna fama da wannan matsala ɗin. Muna so mu ga mun inganta yanayin yadda ake biyan 'yan jarida albashi a Najeriya. Aikin jarida yana fuskantar ƙalubale na rashin biyan albashi. Na biyu, muna so mu ga mun ba da horo wa 'yan jaridu sosai, ya zama cewa 'yan jaridu sun samu horo na musamman wurin inganta aikinsu. Na uku, muna so mu kawo wani tsari na wato na inshora lafiya ga 'yan jarida.
Ko da yake an samu ci gaba a fannoni da dama a aikin jarida a Najeriya, amma aikin na cike da ƙalubale. Ga dai rashin albashi mai kyawu, wasu ma babu albashin gaba ɗaya. Sannan ga tsangwama da cin zarafi da musgunawa, musamman daga ɓangaren jami'an tsaro. Malam Shu'aibu Leman shine tsohon sakataren ƙungiyar da ya kwashe shekaru 30 yana riƙe da wannan mukami. Ya wallafa littafin da aka kaddamar a wajen bikin mai taken "Daga gwagwarmaya zuwa ƙara ƙarfi na ƙungiyar ta 'yan jaridu a Najeriya."
Na yi ƙoƙari in hiddo da wasu sunayen 'yan jarida da aka kashe, kamar su Dele Giwa, su Bagauda Kaltho da shauransu, da kuma waɗanda aka jima rauni, aka bubbuge su, aka tozartar da su a dalilin aikinsu. Batun da ake na 'yan jarida suna ƙoƙari suna gwagwarmaya ba ƙarya ba ne, saboda idan aikin jarida ya samu tangarɗa, to demokradiyya ma zai samu tangarɗa.
Bayan tafiya ta yi nisa ne mata 'yan jaridu suka jajirce, inda a shekarar 1989 su ma suka kafa ƙungiyar tasu ta mata 'yan jaridu bisa dagewar a yi da su. Hajiya Asabe Baba na Haya ɗaya ce daga cikin waɗanda suka jagoranci ƙungiyar da aka karrama su domin bikin cika shekaru 70 da kafa ƙungiyar ta 'yan jaridu a Najeriya. Ta tuna irin fafutukar da suka yi da ci gaban da aka samu ya zuwa yanzu.
Mata 'yan jaridu a Najeriya suna fuskantar ƙalubale da dama, sai ana kallon ai mata ne, ai mace ce, a so a sa ka a gaba, yi musu abubuwan da bai kamata ba. Wasu ma za ka ga akwai sexual harassment a ciki. An yi gwagwarmaya ana kai tare da goyon bayan sauran shugabanni, musamman ita kanta uwa ta jarida ta Najeriya, wato NUJ. A halin yanzu dai za ka ga akwai mata sun kai ma editorial management na media houses ɗin, wato gidajenmu na jaridu.
Gwamnatin Najeriya dai ta ƙara jaddada cewa za ta tabbatar da kare 'yancin 'yan jaridu. Sai dai akwai buƙatar ta samar da doka da za ta tilasta biyan albashi mai kyawu ga 'yan jaridu, kamar yadda ta yi a sauran fannoni a cikin ƙasar. Uwais Abubakar Idris, DW Hausa, daga Abuja, Najeriya.
To idan muka nufi birnin Tawa da ke jamhuriyar Nijar, wata ƙungiyar mata ce ta ɗauki nauyin horas da 'yan mata sama da 100 'yan ƙasa da shekaru 20 a wani mataki na wayar da kawunansu a game da jinin al'ada don kaucewa kamuwa da wasu cutuka ta hanyar sanin dabarun tsabtace jikinsu. Ga dai ƙarin bayani a cikin wannan rahoto da wakilinmu Isu Maman ya aiko mana.
Rayuwar ɗiya mata dai na tattare da ƙalubale, musamman a duk lokacin da suka haurawa wasu shekarun da za su ba su damar tirawa daga matsayin yara kankana ya zuwa na ɗiya mata, inda daga wannan lokacin ne ya kasance wajibi gare su da su kula da tsaftar jikinsu kowane wata. To ganin yadda da dama daga cikin 'yan matan suka jahilci lokacin saukar bakonsu na wata-wata, yasa wata ƙungiyar mata mai sunan Darul Mara'a ta ɗauki ɗawainiyar horas da su akan batun, kamar yadda shugabar cibiyar, Malama Zainab Usman Almaradiya, ke cewa.
Wata bata taɓa yi ba, ranar da ta gane shi za ta shiga cikin tashin hankali da rudani, kuma tana tsoron ta gaya ma mahaifiyarta. Ko kuma wanda a'a sun saba yi, amma rashin tsabtace jikunan su a lokacin yin al'ada yasa suna tashi da cututtuka, musamman cuta wannan ta infection da Kuma ciwon mara wanda sai a ɗauki yarinya a kai ta gidan miji, ba za a wuce sati 1 ko sati 2 ba sai a maido ta gida a ce ba ta da lafiya, a nema mata magani.
A ƙasashen Afirka da dama irin su Nijar, ba kasafai yara 'yan mata ke samun bayanai daga magabatansu ba, face dai suna samun bayanan ne a tsakankaninsu ko kuma idan bakon ya riska musu kai tsaye, su ne ke samarwa kansu mafita. Wannan horon dai zai ba su damar gano dabarun kula da yanayinsu, kamar yadda Nana Farida Abdulkadir, wata matashiya da ke ɗaya daga cikin 'yan matan da suka samu horon, ke cewa.
Abin da ya burge ni ciki, kamar da aka koya mun yadda za mu yi mu tsabtace jikinmu. Yanzu an wayar da mana da kai mu ɗebe kumiya, paske wasu suna iya kumiya su gaya ma mamansu, amma yanzu da muka samu aka yi mana wannan horo, yanzu ko da kana jin kumiya ka ɗebe ta don dole.
Hukumomin na jihar Tawa sun yi na'am da wannan matakin da ke zaman wata kafa ta ƙarfafa sashen kiwon lafiya daga cikin al'ummar, kamar yadda Nana Asma'u Muhammadu Inusa, wakiliyar karamar hukumar shiya ta biyu a nan Tawa, ke cewa.
To, horon da aka ba da, gaskiya abin ya yi kyau, ya burge mu sosai, kuma ya taimaki yara da kyau, ya kawo ci gaba sosai.
Su tari dai yara 'yan mata da ke makarantun boko ke fuskantar ƙalubale daga malamansu maza waɗanda ba su fahimci matsalar da ɗaya matan ke ciki ba, in ji Isa Muhammadu, wani malamin koyarwa.
Gaskiya wannan matsala mun sha fuskanta cikin makarantu na ɓangaren sakandare, lycée da college. Wani lokaci 'yan matan suna tuma da irin wannan, sai muna ɗauka kamar wani ganganci ne, sakaci ne, rashin ba su su yi aikin. To sai su dan to mana wani lokaci ba su da lahiya. Su dan shi kamar kin su ce mana ga rashin lahiya da gare su, da mu da su gaskiya akwai rashin samun fahimtar juna.
A cewar Malama Zainab Usman, shugabar cibiyar, uwaye mata ne ke da alhakin yanayin da ɗiyansu mata ke shiga.
Wata yarinya ita gaskiya ba ta taɓa tsammanin cewa ganin al'ada yana iya kawo mata larura da in wani ɗa namiji ya fuskance ta, ba ta san da wannan ba. Yaran nan da yawa da muka bincike su ba su san ma wai ana wani wanka na ibada ba na tsabtace kai lokacin da aka gama jinin al'ada. Kenan dole ne uwaye su hidda kunyan nan da suke ce mana wai suna jin kunya ba su iya hira da 'ya'yansu.
Isu Mamman, DW Hausa, daga birnin Tawa, jamhuriyar Nijar.
To kada dai a sha'afa, waɗannan rahotanni na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Idan muka nufi Amurka, al'ummar baƙar fata da sauran jama'a, musamman ma masu ruwa biyu, sun jaddada buƙatar ci gaba da sa himma wajen tabbatar da ɗorewar 'yanci da walwala ba tare da wani bambanci ba, a daidai wannan lokaci da suke ci gaba da fuskantar ƙalubale iri-iri shekaru kusan 100 bayan kawo ƙarshen bauta a ƙasar. Wakilinmu da ke birnin Washington, Kabir Isa Jikamshi, ya aiko mana da rahoto akan wannan batu.
Trying to erase some of our history, to erase the monumental things that
Ba za mu bari a shafe gagarumin abubuwan gudunmuwar da bakar fata suka bayar a ƙasar nan ba. Wannan shine ɗaya daga cikin manyan jigogin bukukuwan cika shekaru 187 da kawo ƙarshen bauta a nan Amurka da ake kammalawa Lahadi a aksarin jihohin ƙasar, wanda ake kira Juneteenth a taƙaice. Duk da yake a ranar 19 ga watan Yunin shekarar 865 ne aka 'yantar da rukunin ƙarshe na bayi bakar fata a jihar Texas, wato shekaru 2 bayan da shugaban wannan zamani Abraham Lincoln ya sanya hannu a kan dokar soke yin bauta a ƙasa baki ɗaya. Tun cikin shekaru 1970 ne jihar Texas ta mayar da ranar 19 ga wannan wata na Yuni a matsayin ranar hutu, amma sai a shekarar 2021 ce tsohon shugaba Biden ya mayar da ita hutun ƙasa baki ɗaya. Madam Bianca Haynes, ɗaya daga cikin waɗanda suka shirya bukukuwan da bana, ta shaida manema labarai cewa dole ne mu girmama tarihinmu domin shine madobin makomarmu. 'Yanci zai tabbata ne kawai idan dukkanmu muna da 'yanci.
And if we all maintain that mindset, then we'll continue to grow.
Idan muka tsaya akan wannan tunani, za mu ci gaba da bunƙasa a matsayin wata al'umma da kuma ƙasa baki ɗaya. Wani abin sha'awa da yake nuna mahimmancin irin wannan lokaci na tarihi shine yadda hatta mutanen da ba baƙar fata ba ne suna mara masa, kamar da wani jigo a kabilar 'yan Latino mai suna Andres Gonzalez ya yi nunin cewar akwai buƙatar dukkan jama'a su yi wannan biki na al'ummar baƙar fata, a marawa 'yan gwagwarmaya, a tabbatar da 'yanci wajen gina al'umma baki ɗaya.
Just on Juneteenth, we should do that every single day of the year.
Duk da nasarori na tarihi da 'yan kishi irin su Martin Luther King, Malcolm X, Muhammad Ali zuwa Obama da kuma su Kamala Harris suka kafa, shugaban babban ƙungiyar bakar fata ta NAACP a taƙaice, Mr. Derek Johnson, ya amfani da bikin na bana domin nuna rashin jin daɗinsa da yadda gwamnatin shugaba Trump ta soke shirin janyo kowane rukunin jama'a a jika da ake kira DEI a taƙaice. Mr. Johnson ya yi zargin cewar matakin zai kawo ƙarshen kariya ko ta gajiya da bakar fata suke samu a makarantu. Ya ce Trump wata barazana ce ga demokaradiyya da haƙoƙin jama'a. Wannan ne yasa a karan farko cikin shekaru 116 da kafa ƙungiyar ta NAACP Trump zai kasance shugaba na farko da ƙungiyar ta ƙi gayyata a babban taron na ƙasa da za ta yi a watan gobe.
There's a conflict, things that he has done, that he's doing, and things that are being planned.
Akwai saɓani game da abin da yi da wanda yake da kuma abin da ake kitsawa game da ayyukanmu. Da take mayar da martani, fadar White House ta musanta wannan zargi, tana mai korafin cewar game ƙungiyar bakar fata ta NAACP tana rura wutar ƙiyayya da raba kawuna ne. Shi ko Trump ya dukufa ne haɗa kan ƙasa da haɓaka tattalin arziki. Kabir Isa Jikamshi, DW Hausa, daga Washington DC.
To yanzu kuma bari in miƙa ku ga Abdurrahman Hassan wanda zai kawo mana sharhunan jaridun Jamus akan nahiyar mu ta Afirka.
Za mu soma sharhin ne da jaridar Online Bild, wacce ta buga sharhinta da taken cewar Larabawa a ɓoye na fatan Iran ta ruguje. Ana sa ido sosai kan hare-haren da ake kawo juna tsakanin Isra'ila da Iran a yankin Gabas Tsakiya. A hukumance, yawancin ƙasashen Larabawa da na arewacin Afirka sun soki Isra'ila kan hare-haren. Amma a gaskiya da yawa daga cikin sarakunan Larabawa suna tsoron tasirin Iran, kuma suna begen nasarar Isra'ila a asarce. Wannan shine irin bayanin da Daliya Ziada, wata 'yar ƙasar Masar kana ƙwararriya a cibiyar tsaro da harkokin waje ta Isra'ila, ta shaida wa jaridar Bild. Ta ce ko shakka babu ƙasashen Larabawa da na Maghrib suna ganin za su rabu da alƙaƙai idan har Iran ta faɗi a yaƙin da take tsakaninta da Isra'ila. A cikin shekaru da dama da suka wuce, ƙasashen Larabawa da yawa na wa Iran kallon haɗaka ta ƙungiyoyi ta 'yan ta'adda, misali Hezbollah, Houthis da Hamas, waɗanda take ba su kuɗaɗe. Ƙungiyoyin sun yi ta kai hare-hare cikin wasu ƙasashe, sannan suna yin barazana ga wasu gwamnatoci, wanda galibi ake kallon ƙungiyoyin cewar suna aiki ne a ƙarƙashin ƙasar Iran. Guguwar tashin hankali a Najeriya: an kashe mutane da dama a harin da aka kai a wasu ƙauyukan yankin tsakiyar ƙasar. Wannan shine taken da jaridar Berliner Zeitung ta buga. A yanzu dai Najeriya na fuskantar wani sabon tashin hankali. An kashe mutane da dama a ƙauyen Yelwata na jihar Benue. Wasu majiyoyin ma sun ce sama da mutum 100 aka kashe a wannan tashin hankali. A cewar hukumar ba da agajin gaggawa ta NEMA, sama da mutane 6,000 ne suka tsere sakamakon tashin hankali a wannan yanki. Da yawa daga cikin mutanen da suka rasa matsugunansu na buƙatar abinci, ruwan sha da kayayyakin jin kai da dai sauransu. Yalle da dama sun rasa komai a cewar Amnesty International. Yawanci waɗanda suka mutu an ƙona su ne har lahira a gidajensu bayan da maharan suka tsare su. Kuma wani bincike da aka ƙaddamar ya nuna cewa a cikin shekaru 2 an kashe mutane 7,000 a tashin hankalin da aka yi fama da shi a jihar ta Benue, wanda har yanzu gwamnatin ta kasa samun maslaha akan wannan al'amari. Jaridar Sir Saitun ta ce mulki cikin shakku da fargaba da tashin hankali a Sudan ta Kudu. Shugaban Sudan ta Kudu Salva Kiir ƙarfin ikonsa na raguwa, abin da ya sa ma ake ƙara sanya fargabar maye gurbinsa. Shin anya ƙasar ba za ta fuskantar barazana faɗawa ba cikin wani sabon rikici? Mai shekaru 73, shugaban ƙasar na Sudan ta Kudu Salva Kiir, jikinsa ya yi rauni sosai. Da ƙyar yakan iya tsayuwa bai yi karkarwa ba. Yana da wahalar karanta jawabai a bayyane. An fara gane alamun gazawarsa tun da daɗewa. A wani taron koluma da aka yi a gabashin Afirka a shekara ta 2023, sai da wani mai taimaka masa ya masa raɗa a kunne saboda bai gana shugaban ƙasar Tanzania ba a lokacin da suke gaisawa. Lokaci yayi da ya kamata ya sallama daga mulki a cewar jaridar. Za mu kankare sharhin da jaridar Tageszeitung, wacce ta ce nasarar da jam'iyya mai mulki ta samu a zaɓen 'yan majalisar dokokin Burundi na fuskantar kakkausar suka daga jama'a da suke ganin an yi satar zaɓe. Jam'iyyar mai mulki a Burundi CNDD FD ta lashe zaɓen 'yan majalisar dokoki da na ƙananan hukumomi a ranar 5 ga watan Yuni da kashi 96 cikin 100 na ƙuri'un da aka kaɗa. A cewar sakamakon da hukumar zaɓen ta fitar bayan kwanaki 6, babu wata jam'iyya da ta samu kashi 2 cikin 100. Jam'iyya mai mulki za ta riƙe a yanzu dukkanin kujerun majalisar dokokin har nan da shekaru 5 masu.